Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Babbar magana, wasu gangan matasa a nan jihar Kano sun fara gudanar da zanga-zangar da suke ganin cewa ita ce mafita a gare su, wanda a 'yan kwanakin nan ne muka ji wannan ƙungiyar ta 'yan ƙwadago mai zaman kanta ta nuna wa cewa lallai babu shakka in dai har gwamnati bata tsaya ta yi wasu gyare-gyare ba, to fa za a fara zanga-zanga kuma za a yi yajin aiki, wanda hakan ya tashi hankalin mutane, jama'a da waɗanda suke ganin suna da ruwa da tsaki wajen ganin cewa sun daƙile faruwar irin wannan yanayi a ƙasar ta Najeriya, wanda yanzu haka a wannan jiha ta Kano aka hango wasu gangan matasa da suka fara yin zanga-zangar wajen ganin cewa dole gwamnatin Najeriya ta tsaya ta san cewa lalle babu shakka talakawan Najeriya suna cikin wani hali, wanda har ta kai ta kawo ga yanzu haka mutanen sun rasa yadda za su yi, wanda suka ga ya kamata su nemo wa kansu mafita ta hanyar yin zanga-zanga haɗe da yajin aiki. Wannan al'amari ya yi matuƙar bawa mutane mamaki duba da yanayin yadda talakawan Najeriya suke neman yin bore. Sai dai fa a jiya ne muka ji wata magana da shi kansa sabon shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ya yi, wanda ake ganin kamar ita ce wacce ta daɗa har sala mutane har suka fara ɗaukar matakai yanzu haka da hannunsu, wanda kuma tun kafin maganar tasa dama an fara wannan raɗe-raɗe a dangane da ganin cewa Najeriya tana ta samun ci baya wajen tattalin arzikin da kuma shan wahalar da talakawa suke. To kafin da mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika faruwar wannan lamari ya yi matuƙar tadawa da 'yan Najeriya hankali waɗanda suke da ikirarin ta ya za a samu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda yanzu haka sai suka ga tunaninsu yana shan bamban da irin abubuwan da matakin da mutane suke nema su riƙa ɗauka a hannayensu, wanda ake ganin cewa ai shugabannin suna ɗaya daga cikin waɗanda suke da hannu wajen ganin cewa mutanen Najeriya ta kai ta kawo ga sun tunzura, yanzu suke ganin in suka ɗau mataki a karan kansu hakan zai fi. Lallai babu shakka wannan yajin aiki da ake nema a gudanar a ƙasar ta Najeriya an san ba zai haifar da ɗa mai ido ba, duba da idan aka ce a ƙungiyar ƙwadago ana nufin fa ga baki ɗaya dukkanin wasu abubuwa da ake na hada-hada, idan dai har ba wai gwamnati ce take da sa hannu akan ɗaukar ma'aikacin ba, to fa zai bar aikin, wanda ake ganin cewa tana masu abin hawa waɗanda suke haya fa dole sai sun tsaya, komai da komai sai ya tsaya. Wannan shi ake kira da yajin aiki. Idan kuma har mutum bai tsaya ba, to ita ƙungiyar ce za ta ɗau mataki a kansa. Wannan shine ake kira da yajin aiki irin na ƙungiyar ƙadagon a ƙungiyance, inda idan kuma yajin aikin gwamnati ne yakan shafi iyayen da ake yajin aikin, idan kuma yajin aikin ƙungiyar ƙadago ne shi kuma yakan shafar kowa da kowa mutanen gari. Wanda yanzu haka wayannan matasa da aka hango sun fara zanga-zanga a jihar ta Kano, ba a san dalili takamaimai abin da yasa suke wannan zanga-zangan ba. Sai dai waɗansu mutanen sun tabbatar da cewa wannan zanga-zanga fa ba ta lumana ba ce, zanga-zanga ce irin wacce zuciyoyin mutane suka yi matuƙar soyuwa kuma suka kai makura a dangane da irin abin da suke ganin na cewa ai kama karya ake masu a dangane da abubuwan da suka shafi rayuwarsu. Wannan lamari dai hakikanin gaskiya ya zama wa in ba wa in ba, yayin da ake ganin kamar an samo wa matasa aikin yi da kuma canji a dangane da wannan sabuwar gwamnati, sai suke ikirari da cewa ai lallai babu shakka wannan gwamnati ta zo ne ta ha'ince su ba ta yi musu gyara ba. A don haka in dai ana so wannan al'amari ya lafa, to fa sai an duba abin da talakawa suke ciki, duba da yanayin yanda talakawan suka daina gane menene yake damun su. To masu mu ne da kullun, don jin menene cikakken ra'ayinku a dangane da wannan zanga-zanga da aka fara a jihar ta Kano, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran.